Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa Rasha da Ukraine sun kai wa juna sabbin hare-hare. Hukumar kula da yanayi ta duniya ta ce yawan mutanen da ibtila'in da ke da alaka da sauyin yanayi ya shafa a duniya ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. A Najeriya ana ci gaba da tsokaci akan matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
Mutane da yawa na ganin cewa da ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta ja kunnen ministan ta na Abuja, wanda ake ganin shi ne yake rura wutan wannan rikici. Akwai masu ganin cewa shi wannan mataki da gwamnati ta ɗauka zai magance matsalan ne, amma na ƙaramin lokaci.
Har ila yau a Najeriya masana sun nuna shakku akan tasirin zaman sulhu da masu ɗauke da makamai da wato da wasu mahukunta a yankin arewa maso yammacin ƙasar ke yi.
Kai ne ka waye gari saboda kana da bindiga za ka ɗauki mutane ka je kai garkuwa da su a baka kuɗi, wasu ma ka kashe su da sauransu. Kana ikirarin an ma laifi, wani irin laifi? Shin matsalar an shawo kanta?
Ta wasu daga cikin abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin, amma yanzu ga labaran duniya. Rasha da Ukraine sun kaddamar da hare-hare ta sama waɗanda suka lalata ababen more rayuwa na ƙasashensu. Sa'o'i bayan da shugaba Putin ya ce Rasha za ta daina kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce abubuwan da Rashan ta kai wa hari sun hada da asibitoci da tashoshin wutar lantarki. Ya ce shugaban na Rasha ya ki amincewa da tsagaita buɗe wuta a tattaunawarsa ta wayar tarho da shugaba Trump jiya Talata.
We have some details to work out, of course, but that will begin on Sunday in Jeddah.
To sai dai wani jami'in diplomasiyar Amurka ya ce kawo yanzu akwai wasu batutuwan da ya kamata su tattauna a kai, kuma za su yi haka ne a ranar Lahadi mai zuwa a birnin Jidda. A ɗayan ɓangaren Rasha ta ce harin da jirgin Ukraine mara matuki ya kai ya haddasa gobara a wani wurin adana man fetur da ke Krasnodar. Jami'an Falasɗinu sun ce Isra'ila ta sake kai sabbin hare-hare ta sama a zirin Gaza bayan ruwan bababan da ta yi wato daren jiya Litinin sun yi sanadin mutuwar mutane fiye da 200, wato fiye da 400. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila bata ce komai ba game da hare-haren na baya-bayan nan da rahotanni ke cewa sun kashe mutum akalla tara.
But Prime Minister Netanyahu does not want to end the war. First of all, Hamas has not been destroyed.
Wakiliyar BBC ta ce Prime Minister Netanyahu baya son ya kawo ƙarshen yaƙin saboda kawo yanzu ba su murƙushe mayaƙan Hamas ba. Ƙasashen duniya dai sun yi Allah wadai da hare-haren na Isra'ila. Kafofin yaɗa labaran Turkiyya sun ce an kama magajin garin Santambul Ekrem Imamoglu da wasu mutane da dama a wani bincike da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba a dai fayyace ainihin yanayin binciken ba, amma 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan kasuwa na daga cikin waɗanda ake tsare da su. Mr. Imamoglu shine babban ɗan hamayya a ƙasar Turkiyya, kuma ana sa ran zai fafata da Recep Tayyip Erdogan a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame sun yi kira da a tsagaita wuta a gabashin Congo bayan tattaunawar ido da ido da suka yi a ƙasar Qatar. Wannan dai shine karon farko da shugabannin biyu suka gana tun bayan da mayaƙan wato 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka zafafa farmakin da suka kai wato suke kai wa gabashin wa DRC a watan Janairun da ya gabata. Sanarwar haɗin gwiwar da suka fitar ta ce ya kamata a dakatar da buɗe wuta cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Sai dai babu tabbas akan kiran nasu zai tasiri kan ta M23 wadda a yanzu ta mamaye yankuna fiye da kowane lokaci. Hukumar kula da yanayi ta duniya wato ta ce adadin mutanen da suka rasa matsugunansu a bara sakamakon ibtila'in da ke da nasaba da sauyin yanayi ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Rahotonta na bana ya nuna cewa shekarar 2024 ita ce shekarar da aka fi zafi a tarihi, inda miliyoyin mutane suka tsere daga gidajensu sakamakon guguwar iska da ke ɗauke da ruwa da ambaliyar ruwa da fari da gobarar daji a ƙasashe masu arziki da masu tasowa.
Severe floods displaced around 1.4 million people in Brazil and across West and Central Africa.
Wakiliyar BBC ta ce mutane kimanin miliyan 1.400 ne suka rasa mahallansu a ƙasar Brazil da kuma ƙasashen da ke yammaci da tsakiyar Afirka. A kuma rahoton ya yi gargaɗin cewa abu ne mai wuya a iya kawar da wasu illolin ɗumamar teku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an lalata ababen more rayuwa na ƙasarsa a wani babban harin jirgin sama mara matuki na Rasha. Sa'o'i bayan Vladimir Putin ya faɗa wa Donald Trump cewa Moscow za ta daina kai hari kan wuraren makamashin Ukraine. Miski ya ce shugaban na Rasha ya ƙi amincewa da tsagaita buɗe wuta a tattaunawarsa da Mr. Trump ta wayar tarho. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Mr. Zelensky ya ce Rasha ta harba kusan jirage marasa matuƙa 40, abinda in ji shi ke nuna cewa dole ne a ci gaba da matsawa shugaba Putin lamba don a samu zaman lafiya. Daga cikin wuraren da aka kai wa hare-haren har da birnin Sloviansk na gabashin ƙasar, wanda ya fuskanci ɗaukewar wutar lantarki sakamakon hakan. Da yake jawabi ga manema labarai, Mr. Zelensky ya ce Rasha ba ta son a kawo ƙarshen faɗan.
Розумію, що вони не готові реально до припинення вогню. Вони
Ya ce na fahimci cewa ba su shirya wa wata tsagaita wuta ba. Su da kansu sun tabbatar da gargaɗin da muka yi wa Amurka cewa ba shirye suke da a kawo ƙarshen wannan yaƙin ba. Kuma za mu iya ganin hakan ƙarara cewa ba su da niyyar ɗaukar koda matakin farko na tsagaita wuta, saboda yadda suke ci gaba da gindaya sabbin sharuɗɗa. Tun da farko a cikin wata zantawa ta wayar tarho da Mr. Trump, shugaban ƙasar Rasha ya ce cikakkiyar tsagaita wuta za ta yi aiki ne kawai idan abokan ƙawancin Ukraine suka daina ba ta taimakon soji. Da yake zantawa da gidan talabijin na Fox News da ke Amurka, shugaba Trump ya bayyana zantawar ta waya a zaman wani mataki mai muhimmanci. A halin da ake ciki dai, manzon shugaba Trump ɗin na musamman a Gabas ta Tsakiya, Steve Witkoff, ya ce za a ƙara yin wata tattaunawa tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a ƙasar Saudiya a ranar Lahadi mai zuwa.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, al'ummar jihar Rivers na ci gaba da zama cikin rashin tabbas tun baya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar sakamakon damarwar siyasa da ta gurgunta harkokin mulki da kuma barazana ga zaman lafiya da tsaro. Rikicin da ya fara tasiri inda aka fara lalata bututun mai da harbe-harbe, wanda gwamnatin tarayya ta ayyana shi a matsayin abin da ke neman haifar da rugujewar harkokin mulki. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Bayan ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya, inda ya dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyar gwamna Ngozi Edu da 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6. A yanzu haka Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, ya yi ɗif, inda mazauna jihar ke ci gaba da zurawa sarautar Allah ido game da yadda aka waye gari an giggirke jami'an tsaro a wurare na musamman domin daƙile duk wani ƙaimi na masu tayar da ƙayar baya. Rikicin jihar Rivers dai ya faro ne da takun saƙa tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da tsohon gwamna Nyesom Wike, wanda yanzu shine ministan babban birnin tarayya Abuja, da kowa ke ikirari cewa shine yake da ƙarfin faɗa a ji kuma jagoran siyasar jihar. Rikicin siyasa ya ta'azzara inda aka fara lalata bututun man ƙasar mafi girma cikin jihar da wasu ƙungiyoyi suka fara ɗaukar alhakin kai harin. Su ma ma'aikatan gwamnatin jihar sun yi barazanar gudanar da zanga-zangar gama gari. Waɗannan da mawasansu ne suka zaburar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci, kamar yadda ya ce duk ƙoƙarin da ya yi na sasanta sassan da ba sa ga maciji, amma lamarin ya ci tura. Saboda haka ne ya ce:
I feel greatly disturbed at the tone we have come to regarding the political crisis in Rivers State.
Na damu matuƙa game da rikicin siyasa a jihar Rivers. Kamar da yawa daga cikinku, na bibiyi abubuwan da ke faruwa da fatan ɓangarorin da abin ya shafa za su ba da damar al'amura su koma yadda suke. Amma duk da wannan fata, abin ya ci tura ba tare da an warware matsalar ba. Ya zama tilas, babu makawa, in ayyana dokar da aka tanada a sashe na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Kuma na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
Shugaba Tinubu ya sanar da dakatar da gwamna da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar, ya naɗa Vice Admiral Ibok-Ete Ibas mai ritaya a matsayin wanda zai kula da harkokin jihar na tsawon watanni 6. Sun kasa gano dalilin da ya sa ba a dakatar ko sanya wa Nyesom Wike takunkumi kan siyasar jihar ba. Na zanta da Alhaji Hayawanti, mai sharhi kan harkokin siyasa da ke zaune a garin Fatakwal ta jihar Rivers.
Domin jin yadda jama'a ke mayar da martani dangane da ayyana dokar ta ɓacin.
Abinda al'umma suke gani da yawa kamar gwamnati ta bar jaki ne ta koma dukan taiki. Mutane da yawa na ganin cewa da ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta ja kunnen ministan ta na Abuja wanda ake ganin shi ne yake rura wutan wannan rikici. Akwai masu ganin cewa shi wannan mataki da gwamnati ta ɗauka zai magance matsalan ne amma na ƙaramin lokaci, domin za a dawo idan har aka dawo lokacin da aka ce wannan dokan ta ɓaci ta ƙare, still da a dawo ne a zo a ci gaba daga inda ka tsaya.
Alhaji Yaya Wanti mai sharhi kan harkokin siyasa kuma mazaunin birnin Fatakwal a rahoton Umar Shehu 'Yan Leman. To koya babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya wato PDP wadda aka dakatar da gwamnanta ta karɓi wannan mataki na kafa dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers? Tambayar kenan da na yi wa Ibrahim Abdullahi, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa.
Eh to, da farko dai bai yiwuwa kowane ɗan ƙasa, ba ko sai yana jam'iyyar PDP ba, ya ji daɗin irin waɗannan matakan da ake ɗauka a baya-bayan nan na ganin cewa ana yi ma demokradiyya zagon ƙasa ko barazana ta hanyar jan ido da tsari irin abubuwan da muke gani a mulkin soja. Duk dalilan da za a gabatar ba su inganta ba a tunaninmu a kuma jam'iyyance.
Me yasa?
Saboda a baya-baya ba da daɗewa ba, in za ki iya tunawa, an yi samu jihohin da suke da barazana waɗanda suka fi haka kuma ba a ɗauki irin waɗannan matakan ba. Misali, lokacin da Goodluck Jonathan PDP tana mulki, jihar Borno na fuskantar barazanar da tafi wannan. A baya-bayan da ma ƙarƙashin gwamnatin Buhari babu abin da ba a yi tunanin zai faru ba a jihar Zamfara, waɗanda kusan ko kulliyomin sai a shiga ƙauyukan mutane a kakkashe su.
To amma shi shugaban ƙasa ya ce duk ƙoƙarin da yake wajen sasanta ɓangarorin da ke gaba da juna a jihar ta Rivers a haƙarsa bata cimma ruwa ba, kuma gashi al'amarin na ƙoƙarin rincaɓewa tunda har an fara kai hare-hare kan bututun mai. To baka ganin ya tun kafin abin ya rincaɓe shi yasa ya ɗauki wannan mataki?
Eh to, iyaka dai hangenmu muna ganin kamar akwai hannun angulu a cikin mummunan yanayi da jihar Rivers ta samu kanta a wannan karnin da muke ciki. Saboda tsakani da Allah ita gwamnati tanadar da wadataccen tsaro a ƙasa ba tun sada ta karɓi mulki. Sannan baya-bayan nan inda da gaske yake yi shi shugaban ƙasa na tabbatar da jituwa tsakanin waɗannan mutanen biyu da tsohon gwamnan Rivers wanda ministan shi ne yanzu na babban birnin tarayya.
Amma ɗan jam'iyyan ku ne kuma.
Eh to, amma ba mu ga da namijin mataki ba da aka ɗauka wanda za a yi adalci tsakanin waɗannan mutanen biyu na ganin cewa an samu sulhu. Saboda haka mu muna ma zargin gwamnati da cewa dama muradin ta kenan na ƙwace jihar Rivers duk halin da za ta yi.
Amma ai dokar ta bacin ta wata 6 ce.
To amma wannan shi zai daidaita musu akalan yadda za su yi su kai ga haƙarsa ta cimma ruwa. Domin idan kin dubi irin yanayin da aka sanya gwamnan Rivers a wannan lokaci na yarjejeniyar da aka yi tsakanin shi da tsohon mai gidan shi ministan babban birnin tarayya, za ki ga babu adalci akan dokokin da aka ayyana masa ko ƙa'idodin da aka ayyana masa ya yi sannan a samu kwanciyar hankali.
To yanzu akwai wani matakin da za ku ɗauka game da wannan al'amari?
A matsayinmu na jam'iyya sai dai mu yi kira ga 'yan ƙasa su ƙara ganin abubuwan da muka daɗe muna faɗa akan wayannan mutanen. Sannan shi shugaban ƙasa a tsari na demokradiyya ma bai da wannan hurumin da kaɗa'an zai kawai tashi daga gefen gadon shi ta hannun hagu ya yi tsami kawai ya ce wai ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙasa. Akwai buƙatan kashi 2 cikin 3 na majalisa su yarda da wannan tsarin sannan ya yi wannan.
Za ku ƙalubalanci matakin kenan a kotu a shari'a?
Eh, wannan babu shakka muna jiran dawowan shugaban jam'iyyar ne baya ƙasa yanzu. Za a shiga zauren tattaunawa mu gani menene maslaha da idon doka sai mu ɗauki wannan mataki.
Ibrahim Abdullahi, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya. To wannan dai shine babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com mai taken mai ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers ke nufi. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan a ƙasar Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC.
To a farkon shirin kun ji cewa Rasha da Ukraine sun kaddamar da wato sabbin hare-hare a ƙasashensu. To yankunan arewa maso yammacin Najeriya da arewa ta tsakiya sun shafe fiye da shekara 10 suna fama da matsalar tsaro mai alaka da 'yan fashin daji. Ganin irin matakan da jihohin yankunan suke wato suka sha ɗauka, har yanzu babu wani abin a zo a gani da aka samu wajen shawo kan matsalar waɗannan hare-hare. Wannan ne yasa gwamnatin jihar Kaduna ta bullo da batun sasanci da 'yan fashin waɗanda suka daɗe suna addabar jama'a. To sai dai sauran jihohin sun hannun riga da wannan matsayi. To kowace hanya ce mafita daga wannan matsalar? Zubair Ahmad ya haɗa mana rahoto na musamman kan wannan batu.
Bayan kwashe fiye da shekara 10, yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na fama da har-haren 'yan fashin daji waɗanda ke garkuwa da jama'a da kisan mutane tare da kona garuruwa da amfanin gona, har ma ta kai dubban jama'a na gudun hijira zuwa wasu garuruwa domin neman mafaka. Kuma duk da haka yaƙi da har-haren 'yan bindigar yaƙi ƙarewa duk da ɗimbin miliyoyin kuɗaɗe da aka kashe a wannan ɓangare. Matakan sulhu na da muhimmanci a inda aka martaba su. A kwanan nan ma an sha fitowa da matakan zaman tattaunawa da waɗannan 'yan bindiga, abinda a can baya gwamnatocin Zamfara da Katsina suka ɗauki irin wannan turba, sai dai har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Domin ni a matsayina na gwamna ban so mutum ɗaya a Kaduna a kama shi a riƙe shi ko kwana ɗaya yayi. Duk masu cewa kara.
Gwamna Sanata Uba Sani kenan na jihar Kaduna a wata hirarsa da BBC, wanda ya fito fili ya bayyana ɗaukar matakan sasanci da 'yan bindiga a matsayin hanya mafi dacewa muddin ana son kare rayuwar al'umma.
Mun fara sa matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane, akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa, noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke akuwa. Na ce musu me mafita. Sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. Aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa, na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Kuma da yardan Allah yau ka tashi daga nan ka je Birnin Gwari, kasuwan da shekara 10 ba a shige ta ba an yi ciniki. Da buɗe kasuwan nan tattalin arzikinmu ya farfaɗo.
Bayan zaman an ɗan samu sassaucin kai hare-hare a yankin na Birnin Gwari, har ma wannan direban motar fasinja ya tabbatar da hakan.
Hanyar Birnin Gwari an samu sauƙi bakin gwargwadon hali. Dan ni kusan kullum sai na je Birnin Gwari. Idan muka yi lodi muna tsayawa a Buruku da safe. Daga nan akwai sojoji da suke zuwa su tsaya wuri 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 wuri. To daga nan sai mu wuce, babu wani escort da ke bin mu, kuma lafiya lau alhamdulillah. Muna roƙo a ƙara ba mu kula sosai da sosai, muna jin daɗin wannan gwamnati kuma muna mata addu'a.
To amma kuma watanni 2 da fara samun zaman lafiya a wasu sassan jihar ta Kaduna, sai gashi 'yan bindiga sun sake tubar mazuru a yankin na Birnin Gwari da kewaye, inda a kwanan nan ma sun kai wasu sabbin hare-hare kamar yadda wannan da 'yan bindigar suka fara jama'ar su ya sanar da BBC.
Da suka zo sun haɗa gidan Mai Awaki ne da unguwan Baduku da unguwan Akuyo da unguwan Algaita, duk suna yankin Dawaki ne. Sun kama mutane a wannan rana daren 23 ga watan biyu, suka kwashe ainihin dabbobi masu tarin yawa da babura da kuɗaɗe, mutum uku suka kashe mana. Wallahi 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 tallahi ni ina ganin wannan sulhu da aka yi, in dai ba ɗauki mataki a kan shi ba, tsakani da Allah zai iya rushewa. An kashe mana mutane, an abin nan kuma ana cewa an yi sulhu. To wani irin sulhu kenan?
Baya ga jihar Kaduna, wasu gwamnonin jihohi sun yi hannun riga da wannan matakin yin sulhu da 'yan fashin dajin. Jihar Katsina da ke makwabtaka da Kaduna na cikin jihohin arewa maso yamma da ke fama da hare-haren 'yan bindiga tsawon shekaru. Kwamishinan tsaro da lamuran cikin gidan jihar Dr. Ma'azu Nasiru Babangida ya ce gwamnatin Katsina ba za ta yi sulhu da mutanen da ke yawo da makamai suna kisan jama'a ba.
Mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi bayani cewa shi sulhu da mai kashe mutane, ɓarawon daji a jihar Katsina ba zai yiwu ba, sai dai idan ɓarawo shi ya ga cewar abin da yake baya da kyau.
Kuma ya zo ya ce zai bar wannan kashe mutane da sace kayayyakin mutane, to ƙofa buɗe take, amma sulhu dai a mai girma gwamna ya nuna cewa Katsina, jihar Katsina ba za ta sulhu da ɓarawo ba. Gwamnatocin jihohi arewa maso yamma waɗannan da yawa sun guda sulhu kuma abin bai haifa ɗa mai ido ba.
Wani abu mai kama da tufka da warwara a jihar ta Katsina dai, bayanai sun tabbatar da cewa an yi wani zaman sulhu a ranar Juma'ar 28 ga watan Fabrairu tsakanin mahukunta da 'yan fashin daji a garin Kwari na hukumar Jibiya a jihar ta Katsina, har ma wani da aka yi abin a gaban idonsa ya shaida mana yadda zaman sulhun ya kasance.
Akwai shi shugaban karamar hukuma, akwai DPO, akwai abin da na sojoji, akwai irin civil defense ɗin nan, akwai shugabannin kwamiti na 'yan kasuwa da kwamitin tsaro na karamar hukumar nan ta Jibiya, da ma babban limami, sarkin malamai, duka suna ciki. Duka da katalloli da yawa sun halarci wurin. Daga ɓangaren 'yan bindiga sun yi bayani cewa abin da suke buƙata shine a bar mutanensu da matansu su zo su ci kasuwa, saɓanin yadda ake can da. Suka ce abubuwan su ma sun isa haka nan. Su makiyaya ba shanu, manoma ba a bar su suka yi noma ba da sauransu duka.
A can baya dai an fara ne da sunan barayin shanu waɗanda ke fasa rugage da gidajen jama'a a garuruwa su kora garken dabbobi, daga bisani suka rikide zuwa satar jama'a da kisan wasu da kuma kona gonaki. Duk kuwa da an samu masu zargin kabilar Fulani a matsayin mafi rinjaye da ke da hannu a waɗannan hare-haren, to amma su kansu Fulanin sun bayyana ba su tsira ba, domin to a soma lamarin da su aka fara wajen kwashe musu dabbobi kafin abin ya fantsama ga kowa.
Mu ma kanmu harin ga bai ba mu ba, ba mu ga can ba mu ga nan, abin da a dalili shugabanninmu.
Malam Dan Ali shine tsohon sarkin Fulanin Rafin Maiki a jihar Zamfara, ya ce shi kan sa 'yan bindigar sun raba shi da dabbobinsu da sauran abubuwan da suka mallaka, har ma ta kai shiga yin gudun hijira zuwa kudancin Najeriya.
Wannan matsala ni ma kaina ta shafe ni bayan 'yan uwana. Suna ɗaukar dukiyoyin mutane kuma suna ɗaukar su har mutane, a ɗauki dukiya a ɗauki mutanen. Ai ni a gaba da kowa son a yi sulhu domin jiha ta Zamfara ta Allah ina addu'a Ubangiji Allah ya mai da ni jiha ta gidana inda aka yi ni. Gudun hijira ne nake a jihar Oyo. Muka ita gudanowa muna dawowa jihar Oyo, wasu Kogi, wasu Abeokuta. Ai da gwamnati ta kira mu ta ce mu je mu ba da gudunmuwa domin ya za a yi aje a samu zaman lafiya.
Akwai dai masu da'awar cewa muddin aka zauna da zuciya guda ba tare da ware wata kabila ko rena ƙarfin ƙungiyoyin jama'a da sarakunan gargajiya da malamai ba, to abu ne da za a iya cimma nasara. Muhammad Bello Khalil shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Najeriya ta Kulin Allah, kuma yana ɗaya daga cikin masu goyon bayan ɗaukar irin waɗannan matakan na sulhu.
Ai wannan mataki na waɗannan jihohi masu so a yi sulhu shine abin da muka daɗe muna fata da addu'ar ya gudana. A mu daman kullum ƙungiyar Kulen Allah a ganin mu kamar cuta ce, kowace cuta tana da irin maganinta, sai dai in ba a san shi ba. Haka kowace matsala akwai ta inda za a samu bakin zararta a warware ta. Duka jinsi ɗaya ne, jini ɗaya ne, addini ɗaya ne, komai ɗaya ne. Don haka kullum mu tunaninmu shine sulhu shine alkhairi. Domin waɗannan da yayi waɗanda ake kira 'yan bindiga, kafin su yi wa kowa ta'annati da ainihin makiyayan suka fara. Domin ai kullum a rayuwa ko ɗa ne kafin ya fara sata a wani gurin ya kangare da gida yake farawa. Ai yanzu duka ɓangarori guda biyu ne duk suka ta'azzara wannan abu. Da ainihin fanɗareru a cikin makiyaya waɗanda suka taɓa kayan mutanen gari, da kuma 'yan sa kai da suka je za su ɗauki fansa. Kaga waɗannan sassa guda biyu sun zama ‘ya'yan kuka masu ja iyayensu jifa. To idan kana so ka samu gyara, sai duka al'umma sun yadda kuskure ya same su, kaddara mummuna ta faɗa yankin, dan Allah a yafi juna, a duba baya. Kullum a rayuwa ka duba tsakiya, ka duba baya, ka duba gaba. Mu mun yi bincike mai zurfi, mun gano yadda za a yi a warware in Allah ya yarda.
To sai dai a ra'ayin wasu masana lamuran tsaro a ƙasar, zaman sasanci ba zai yiwu da waɗanda ke ɗauke da makamai suna tabkata asar kisan jama'a da karɓar kuɗin fansa ba. Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya ya shaida BBC cewa ba a sulhu a irin wannan tsari.
Sulhu abu ne mai kyau, amma shi sulhun ya za a yi shi? Kai ne ka waye gari saboda kana da bindiga za ka ɗauki mutane ka je ka yi garkuwa da su a baka kuɗi, wasu ma ka kashe su da sauransu. Kana ikirarin an ma laifi, wani irin laifi? Shin matsalar an shawo kanta? Ba a shawo kanta ba. Kuma sannan ai suna karɓar kuɗi da suka tarar ma miliyoyi. Ka ji labarin inda wani ya gina masallaci daga cikinsu? Wani ya gina asibiti? Sun gyara hanya? Sun yi makarantu? Yana nuna ma cewa son rai ne. Saboda son ranka ka kashe mutane, sannan kawai ka ga uwar bari sai ka zo ka ce ai sulhu. Akwai mutanen da dole ta sa su hakan nan, waɗanda tsakani da Allah su suka zo suka ce sun daina.
A rungume su hannu biyu.
Jihar Zamfara mai albarkar noma da ma'adinai kusan ita ce kan gaba a jerin jihohin da suka daɗe a wannan hali na harin 'yan fashin daji. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya shaida BBC ba zai taɓa amincewa ya yi sulhu da waɗanda ba a yi wa laifi ba, amma ƙofar zaman lafiya buɗe take ga duk wanda ya nemi hakan.
Wato ba wai an ce ba a sulhu ba, amma ko da za ka yi sulhu ka yi shi akan gaskiya. Ai akwai da yawa waɗanda aka cutata masu, wasu an kashe iyayensu, wasu an kashe matansu, wasu an kashe 'ya'yansu da makamantansu. To in za a yi sulhu su ma sai a fito a ga cewa wa'annan mutane su kansu menene za a yi masu, a sansa dukiyarsu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba, wato ana magana cewa an fi son ka zama ɗan ta'adda kafin a zuwa lallashe ka. To ni ban yarda da wannan ba. Ku zo ku aje makamanku, in kun aje sai mu zo mu yi magana.
To amma a cewar shugaban ƙungiyar makiya ta Najeriya ta Kulen Allah, Khalil Muhammad Bello, ƙungiyar su na da cikakkiyar mafita game da shawo kan wannan matsala ta tsaro ta yadda za a haɗa kai a yaƙi waɗanda suka fanɗare maimakon wasu gwamnoni su yi gaban kansu, kuma sanannen abu ne akuyar da ta ware a garke ita kura ke ci.
Mu kanmu da muke cewa ai sulhu, mun san ba dukkan 'yan bindiga ne za su yadda da sulhu ba. Dole za a samu waɗanda za su kangare. To daman tunaninmu waɗanda suka kangare ɗin suke nema su kawo rashin zaman lafiya, sai a haɗa kai da waɗanda suka yadda da sulhu a tabbatar dole su sun karɓi sulhu. Amma a tsarin da wani sashi na ƙasa ya yadda da sulhu wani yaƙi, to dukkan fanɗararrun ƙaƙudumen da suka fanɗare suka ƙi cikin sauƙi sai su koma can a marabce su kuma su ci gaba da addaban can. Don haka matuƙar ana so a samu zaman lafiya, to sulhun nan sai ya zama gama gari gaba ɗaya. Kuma mu muna jan hankalin waɗannan gwamnoni da suke cewa za su iya, su sani cewa kafin baɗi yanzu kusan gwamnatocin sun ƙare, ana maganar zaɓe, to da mai za su ji? Mu yanzu duk ɓarnan nan da ake wa zai taimaki arewa maso yamma ta farfaɗo? An rugurguza komai da komai. Wannan ɓarna ta isa haka. Muna kira ga gwamnatocin nan su yadda kullum Allah ta warware kundin shawarwarin ta su gani, wallahi za a samu mafita.
Ƙungiyoyin manoma sun bayyana cewa kusan suna cikin na gaba-gaba a waɗanda matsalar tsaro ta fi ta gayyarawa. Kana zaman sulhu na buƙatar a samu ɓangarorin jami'an tsaro da manoma da makiyaya da sauran al'umma, inda ana buƙatar cimma nasara. Ga abin da Muhammad Magaji, sakataren watsa labaran ƙungiyar manoma ta Najeriya a fan ke cewa.
Mu duk abin da ya shafi na sulhu muna son a yi shi domin su manoman su suka tagayyara, suka sai da gonansu, suka sai da dukiyansu, suka rasa komai su domin wai su ceto yan uwa. Duk sulhun da za a yi ya zama ƙarƙashin hukuma, walau hukumar tsaro direct, walau gwamnati direct, sannan a ce akwai wakilan su kula Allah da sauran ƙungiyoyi da manoma da kowa da kowa a ciki, domin idan babu hukuma duk abin da ka je kai zama da waɗannan mutane kai magana su zai koma ba abin da aka yi illa su ji abin da kuke shirin yi, su karɓi abin da za su karɓa hannunku, ko masu ci gaba da yin abin da ake yi da, domin suna gani ba wani abin da za ka iya yi in sun fanɗare ko sun yi wani abu daban.
Kazalika masana tsaro irin da Kabiru Adamu na cewa ko ina aka ambaci sulhu to abin a yi maraba da shi ne, to sai dai a cewarsa a wani yanayi aka yi sulhun kuma suwa da wa ya kumsa, domin ta hakan ne kawai za a kauce komawar ungulu gidanta na tsamiya.
Eh, ni ina cikin waɗanda na yadda kuma na san muhimmancin sulhu a irin wannan matsala na faɗa tsakanin al'umma da kuma tsaro na ƙasa. To amma dole ne a haɗa sulhun da wa'yansu matakai na neman zaman lafiya da kuma tabbatar da cewa an samu zaman lafiya na dindindin kamar yadda na ambace sa baya. Duk inda ya zan an samu irin wannan matsala na faɗace-faɗace tsakanin al'umma, za ka ga cewa ita gwamnati ta fi bai ma wayanda su ne suke laifin wanda suke ɗauke da makamai. To gaskiya wannan ba zai taimaka ma zaman lafiya a ƙasa ba in mutane suna gani sai sun ɗauki makami kafin a saurare su, to za ka ga an yi ta ɗaukan makaman.
Masanin tsaron ya kuma ce galibi akan samu kuskure a irin matakan da wasu gwamnatoci ke ɗauka, musamman yadda suke ba da fifiko ga 'yan bindiga su manta da waɗanda aka zalunta, wanda ba abu ne da ke haifar da alfanu ba a lamari na yaƙi da matsalar tsaro.
Wannan dama ce wadda ita gwamnati ta tarayya da kuma ta jiha za ta kafa hanyoyi na samun zaman lafiya na dindindin. Sai dai abin tambaya kuma abin jira shine wannan zai kasance na dindindin ne ko kuma na wucin lokaci ne, saboda ababen da suke faruwa a ƙasa wayanda mai yiwuwa za su iya shafar tsaro a nan yankin. A ciki har da kasancewa matsaloli na zamantakewa tsakanin al'umma na nan, talauci da ya katutu, makamai da suka yi yawa, matsalar ɗumaman yanayi za su iya jawo a koma gidan jiya.
Samun zaman lafiya tsakanin al'umma abin da kowa zai maraba da shi ne a Najeriya, domin da shi ne tattalin arziki da fannin noma da kiwo da ilimi za su bunƙasa, kuma hakan na samuwa ne idan an yi amfani da shawarwarin da masana lamuran tsaro da ƙungiyoyin manoma da makiyaya da shugabannin al'umma da sauran jama'ar gari suka bayar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A manan da minti 30 za mu sake dawowa a mitocin da aka saba. Kada ku manta za ku iya sauraron mu tare da karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. A madadin Haruna Shehu, wato Haruna Shehu Tangaza wanda ya haɗa shirin, da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Ni Raliya Zubairu nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.